Ajiye kare asalinsa a musulunci idan babu wata manufa ta amfanarwa haramun ne. Don hadisi a Bukhari ya ce wanda ya ajiye kare babu dalili mai muhimmanci ana rage ladansa kullum ƙiratsi guda. Ƙiratsi guda kuma shine kwatankwacin dutsen Uhudu. To kaga a yanzu yaushe ma kai aiki kwatankwacin dutsen ina? Dutsen Zuma ko Aso ma bare bare kuma har ka a ɗauke maka shi. Ai a yanzu yadda aikin yayi karanci, ko kwatankwacin dutsen ayi zama ayi alwala akai aka ɗauke maka an ɓaro maka aiki. Wallahi dutsen alwala da ake tsuguna a kansa a ɗan zauna ayi alwala a tashi, wanda za ka riƙa ɗauke masa kwatankwacin wannan a kowace rana kuma ya je filin kiyama ya kai labari sai wane da wane. Don wani ko kwatankwacin dutse na jifan shaidan da ake yi na jifan jamarar ko baya aikin alheri kwatankwacin wannan. To kuma bari a ce za a ɗauke dutsen Uhudu, to ai kaga in yayi wasa abin da ake bin sa bashi, wato abin da za a bi shi na deficit kenan ko zai na kwana ɗaya sai ya kai shekara wani bai biya ba. Amma idan akwai maslaha ta shari'a ya halatta ajiye kare. Maslaha ta shari'a, kuma maslaha ta shari'a shine hadisin Bukhari, hadisi na 3225 da Annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya faɗa cewa duk wanda ya riƙe kare, manittakhadha kalban illa kalba mashiya, duk wanda ya riƙe kare, karen da ba na kaman kiwo ba ne, aw saidin, kuma ba kare ne na farauta ba, aw zar'in, ba kuma kare ne da ake shuka da shi ko abin da ya kama da wannan ba, ya ce ana rage ladansa a kullun kiraɗi guda ɗaya. Amma wanda ya riƙe don kiwo ko don farauta, malamai suka ce ko don gadi, amma gadin ya zama babu wani abin da zai gadi a wurin sai karen. In akwai mutum da zai ma gadi fiye da kare, to gara ka nemi mutum da wanda ba dan wannan ya riƙe kare ba, to kullum ana rage ladansa kiraɗi ɗaya. Kiraɗi shine girman dutsen Uhudu.